العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau rana ce ta Lahadi, daren Litinin, 17 da watan Rabi'in al-Akhir, hijirar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1000 da shekara 400 da shekara 46, wanda ya daidai da 20 da watan goma miladiya 2024 in sahhat tarikh. Ci gaba da karatunmu na matnin risala ta Abi Zaid al-Qayrawani alaihi rahmatullahi ta'ala a fiqhin Imam Malik a wannan masallacin na An-Nur da yake wannan unguwa ta Boyar Amare a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Niger, wanda wannan kuma shine darasi na 15 a jerin darussa da muke gabatarwa a kowane mako. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. Yau za mu tashi sabon karatu, babu sifatil amali fi salawatil mafruḍa wa ma yattasilu biha min an-nawafil was sunan. Malam ya buɗe muna babi bayan ai muna bayanin lokutan da ake yin sallah, sai ma ce babin sifar aiki a cikin sallolin farilla da kuma abin da yake haɗuwa da su wa'annan sallolin na nafilfilu da kuma sunnoni. Ana dai karatunmu yau karatu ne akan sallah tsantsagwaranta, ayyuka ko ababen da ake aiwatarwa ko yadda ma ake ita karankanta sallar baki ɗaya. Malam ya buɗe bayani, bai bayanin shurutus sala ba. Akwai abin da ya kamata duk mutum ya kiyaye sharuɗin da sallah take inganta da shi, wanda ba a yin sallah ba wa'annan sharuɗan, wanda akwai shuruɗu sihha na ita sallah da malamai suka ta maganganu akai. Mafi girman ababe da malamai suke faɗa akai sharuɗan sallah, abu na farin taharatul hadathi wal khabath, mutum ya tsarkake zuciyarsa da kuma gangan jirki da ma inda za yi sallar, sitirta jikinsa baki ɗaya, musamman al'aura. Namiji al'aurarsa daga cibiya zawa guwawu, diya mace ko gaba ɗayanta al'aura ce banda fuska da kuma tafin hannuwa. Sharadi na uku shine fuskantar alƙibla. Sharadi na huɗu shine mutum ya bar zance, ya bar magana. Sharadi na biyar, sannan mutum ya bar ayi sallah a cikin lokacin sallah ba ta yi sai an a lokacinta. Kuskure ne ayi sallah a lokacinta bai yi ba. Allah subhanahu wataala ya samu wani lafiya. Kuma sallah na da farillai guda 14 a mazhabin Malikiya. Farillan sallah guda 14 ne a gun malaman Malikiya. Amma na farin niyya ce, na biyu kabbarar harama, na uku tsayuwa wa kabbarar haramar, na huɗu karatun Fatiha, na biyar tsayuwa wa karatun Fatihar, na shida yin ruku'i da kuma dagowa daga, sai kuma dagowa daga ruku'i, sai tafiya sujuda, dagowa daga sujuda, sannan kuma aljulusu baina sajdataini, wannan zama tsakanin sajida guda biyu shi ma farilla ne, sannan kuma da yin sallama da kuma zama wanda ake yin sallama a cikin sa, da natsuwa a cikin dukkanin rukunai, da kuma daidaituwa a bayan ruku'i da sujuda. Sai abu na ƙarshe shine jeranta rukunai na sallan kabisu tartibi. Wannan su ne rukunan sallah a mazhabar Malikiya guda 14. Allah subhanahu wataala ya samu wani lafiya. Mala ya ce wal ihramu fi salati, ihrami a cikin sallah. Me ake yin da ihrami nan? Shine niyyar yin sallah. Idan mutum ya kudurta sallah, to in ka zo farkon abin da zaka fare shine kabbarar harama, takbiratul ihram, kabbara ta buɗe sallah. Wannan kabbarar mala ce an taqula, zaka fada kace Allahu akbar, Allahu akbar. Da dama Muna ji daga a cikin masallaci da dama zaka ji mutane suna Allahu akbar, wanda a satin da ya gabata mun yi bayanin cewa kuskure ne, laifi ne mai girma, sannan kuma cin mutuncin ma Allah subhanahu wataala ne. Akwai buƙatar ka san in zaka magana da Allah me ya kamata ka faɗa wa Allah. Idan ka san ba duk magana kake faɗa wa matarka ba, kana guje ma abin da zai bata mata da rai. Haka to walillahi al-matlul a'la, Allah shi yafi cancanta da kasansa gabanin ka fara bauta masa. Da haka abin da ake faɗa shine Allahu akbar. Kace Allah mai girma ne. Allahu akbar, Allah mai girma ne. Idan mutum yayi wannan kabbara ta harrama, to ya shiga cikin sallah, wanda ana yi ne ana yin ta ne bayan mutum ya iqama. Lokaci ya shiga, ka cika sharuɗa, to in ka zo zaka tsaya sai ka kabbara, ka ce Allahu akbar. Ina fatar mun fahimta. Malati la yajzi'u ghayru hadhihi al-kalima. Wata kalma wadda ba wannan ba ta isar ma wannan kalmar, ba zai yi ba ka faɗi wata kalma ko da ko girma Allah ne ke cikin ta, inda ba wannan kalma bace. Ma'ana ba za ka ce Allahu a'zam ba, Allahu a'la, ai Allahu a'la, Allah maɗaukaki ne kuma Allah mai girma ne. Wannan kalmar ita kadai ake furtawa, kuma duk duniya, duk inda musulmi yake, akan kowace irin aqida yake, akan kowace mazhaba yake, in ya zo sallah Allahu akbar yake cewa. Ba wata mazhaba a duniya da ta yarda in ka zo sallah ka kira wani wanda ba Allah ba, ka ce Allahu a'zam ko Allahu a'la ko makamantansa. Zaka ce Allahu akbar ne, Allah mai girma ne, mafi girma ne, kana karrama Allah subhanahu wataala. Daga wata kalma wadda ba wannan ba la tujizu, ba ta wadatarwa, in ma ka faɗa to ba ta yi ba. Wa tarfa'u yadayka hadwa mankibaika aw duna zalika. Malace zaka daga hannayenka, sai ka daga hannayenka daidai almankibain, ka faɗa guda biyu. Ma'ana idan ka zo kabbara harama, zaka miƙe hannayenka faratanka gaba da su kalli alkibila, sai ka daidaita su daidai ka faɗa Audu na zalika, ko kuma koma baya haka. A gun daga hannaye mutum na da siga guda biyu ta daga hannayen, ko ka daga daidai ka faɗa, ko kuma ka daga daidai kunne. Hannaye farta miƙe su ake al'asabi, ka miƙar da su su kalli alƙibila, sannan kuma ka daidaita su ko daidai kunne ko kuma daidai ka faɗa. Wannan shine abin da ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Zaga wasu ustazai in ga Allahu akbar, wannan ba sunna bace, wannan baya cikin karantarwar Annabi. Abinda aka malu suka karanta shine mi daidai ka faɗa, haka aka samu daga aikin ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kuma daga hannu a cikin a wannan wuri wajibi ne, wajibin min wajibatis sala. A wurare guda huɗu wajibi ne ka daga hannu a cikin sallah, dole ka daga hannu, inji malamai. Daga farko farkon shi ne daga hannu wajen kabar harama. Da kai ka zo zaka iya faɗin kabar ka ce Allahu akbar, sannan ka daga hannayen. Kuma zaka iya da daga hannayen da kabar su tafi tare, Allahu akbar. Kuma zaka iya sai ka daga hannayen sannan kuma kai kabbara. Duka ya halitta. Siga nawa kenan? Guda uku. Zaka iya cewa Allahu akbar sannan ka daga hannaye, sannan kuma zaka iya kace duka tare Allahu akbar, kuma sai kana sai ka daga hannayenka haka sai ka ce Allahu akbar. Duk wanda kai cikin su ya inganta. Kaka ga wani ka ce a'a wannan ya zo da wani, a'a haka ya tabbata ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yana yi. Mun bayyana karatun jama'a, muka ce huri guda uku wajibi ne daga hannu. Huri na farin wajen kabbara harama, huri na bi lokacin da zaka tafi ruku'i kai kabbara Allah, kai daga hannu wajibi ne. Huri na uku in ka zaka taso daga ruku'i. Huri na huɗu shi da in zaka taso daga zaune bayan kai sujuda ka taso, in zaka miƙe tsaye wajibi ne ka daga hannaye. Tahiya sujuda in kaga dama kai, in kaga dama ka bari. Amma wa'annan huraren guda huɗu inji masu kace suna cikin wajibat na wurin da ake daga hannaye: kabbar harama, tafiya ruku'i, dagowa ruku'i, tasowa daga sajada ka miƙe tsaye.
Nan ne ake daga hannaye a cikin sallah. Wallahu ta'ala a'lam wa ajal. To malai ke cewa mutum zai daga hannayensa daidai kafadarsa ko kuma ko ba bayan kafada muka ce shine daidai kunne. Thumma taqra'u, sannan kai karatu. To me zaka karanta? Malai ce fa in kunta fi subhi, in sallar subahin kake yi, qara'ata jahara, sai kai karatu a bayyane. Bi ummil qur'ani, ka karanta da ummul qur'ani. Ummul qur'an wace ce ummul qur'an? Tace fatihatul kitabi. Ka buɗe da alhamdulillahi rabbil alamin. To sai wata mas'ala wace la tastaftih bi bismillahir rahmanir rahim fi aw fi ummil qur'an wala fi surati allati ba'daha. Ba za ka buɗe da bismillahir rahmanir rahim ba a farkon fatiha ko kuma farkon sura. Sai dai wannan maganar ne da ta mutalayi a nan. Malamai suka ce annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam ya tabbata a cikin sallolinsa cewa yana karanta basmala. Balma ba basmalar ita kadai ba, ma'aiki kabbar harama shiru yake yi, sai du'aul istiftah, addu'ar budin sallah. Subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka ولا إله غيرك. كما اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب، اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، اللهم اغسلني من خطاياي بالماء والثلج والبرد. Wayannan daga cikin mafi girman abin da annabi yake yawan maimaitawa. To idan ya buɗa ya du'a istiftah, yana karanta isti'aza kamar da Nasiruddin Albani ya kawo a cikin sifatu salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam cewa annabin Allah yana yin isti'aza da basmala, yana yin a'udhu billahi samiil alim min al-la'in shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi bismillahir rahmanir rahim, sannan ya karanta fatiha. A asirce yake yi, a asirce yake yi, yana na'am a farkon karatinsa raka'ar farin haka yi Nasiruddin Albani ya kawo wannan. Ya wadatar kace a'udhu billahi minash shaitanir rajim ma ya wadatar. Haka Nasiruddin Albani ya kawo sa a cikin sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma su malaman malikiya ba sa ganin dacewar yin haka, ba sa ganin dacewar a guda da basmala. To a nan ne wasu malamai suka bayyana musu raji cewa to ɓangaren Fatiha malamai sun doki Fatiha kashi biyu. Akwai wasu ke ganin Fatihan nan aya bakwai gare ta. Aya farko tace bismillahir rahmanir rahim. Daga duk wanda ya ɗauki a matsayin cewa aya farko tace basmala, to wajibi ne sai ya karanta basmala a ciki. Su kansu ƴan malike wasu yi wannan maganar. Wasu suna ganin a aya ta bakwai shine kace ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim, to siratal ladina an'amta alaihim ayati ghairil maghdubi alaihim waladdallin, suma da asirce ayati. To amma akan abun da muke akai muke da suna basmala, fa'intar mafi yayin malamai basmala ayatun min suratul fatiha, wanda wasu kwai daga cikin wasu malamai suna ganin kuma ko sabanin haka. Almuhim dai jama'a, karanta basmala isti'aza ya zo a sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai malamin nan ya ce wala la tastaftih bi bismillahir rahmanir rahim, kakka buɗe da bismillahir rahmanir rahim fi ummil qur'ani wala fi surati allati ba'daha. Haka a sura za ta zo bayan ta, idan karanta su wata sura, misalin za karanta arkai ghairil maghdubi alaihim waladdallin, kai amin, sai bismillahir rahmanir rahim alhaqumut takathur, sura ce ba a yin wannan. Sai dai wannan kuma na basmala a sura, wasu malamai sun kore wanda baya muna tare da su fatawar su malikiya a nan cewa ba za a yi ba a kauli mafi rinjaye a mazhabar. Fa in qulta wala dhalin, malace idan kace wala ghairil maghdubi alaihim wala dallin, a nan kuma wajen karanta Fatiha akwai masu karanta ghairil maghdubi, ba ghairul maghdubi ba ne ke ghairul maghdubi kasra ce, ghairil maghdubi kasra ce akan ba'ukin, ba ghairul maghdubi ba ne, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. To idan mutun yayi Mala ce fa kul haka ce amin. To a ina ne ake madda? Ka ce amin ko kuma amin, wanne ne daidai? Eh, a sa madda akan mi? Akan hamza, akan alifin ko? Sai ce in kunta wahdaka, in kana sallah kai kadai, aw khalfal imami, ko kuma kana sallah bayan liban, wa tukhfiha, kuma sai ka ɓoye ta, ba za ka bayyana ta ba kowa ya ciya. Shi ma wannan ya ci karo da zahirin abin da ya tabbata a hadisan Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sahabban Annabi suna amin kinnan ba a wasa da ita fa. Shi fa in mutun yayi rate kin amin ma hojin yake wata masasara tana kama shi ba su sahabbai ba. Ba ma su kai sallah ba a ce amin da kai ba, kai sai kai katuwar asara. Saboda hadisin Annabi da yake cewa duk wanda amin kisa ta dace da amin kin mala'iku to ya dace. Idan aka zo ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin kin mala'iku suna fada, domin a lokacin da ake yin sallah a masallaci akwai mala'iku a ciki. To idan limai ya faɗi wannan kalmar su ma suna cewa amin. To idan kai ma ka dace da daidai lokacin da mala'iku suke cewa amin, to kai ma ka dace, inji annabin Allah. To sai kuma aka ce ka ɓoye ta kuma. To kauli mafi rinjaye ana bayyana da amin. Wala yaqulu hal Imam fi ma jahara fihi, shi liman ba zai fada, ba zai ma ce amin ba idan yana karatu a bayyane. In ga zaga magariba lisha subahin kace ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sai dai kawai kai shuwa musu ce amin. To kai baka cikin masallatan ne? Kana ciki. Da liman ma yana fada a koli mafi rinjayi cewa liman yana fadar amin. Wala wa yaquluha fi ma asarra fi, suka ce amma in sirri ne asirta ne, in ana yin sallar irin azhar la'asar da raka'a biyu ƙarshen lisha'i da raka'a ɗaya kin ƙarshen magariba, zaka iya cewa amin. In ana yi a ɓoye, in a ɓoye ne suka ce a bayyane, in ana karatu bayyana ma bai fada. Amma in aka zo inda ake boyewa, to in ka karanta tuna kowa zai karatu shi, ba mai cewa amin, ba mai jin ka kace amin, sai ka bari ta aika. Amma abin da yake rinjaye da bayyanan da boyin duk zaka ce amin kai a matsayin ka na liman. Malace wa fi qawliha wa fi qawlihi iyaha fil jahr ikhtilafun. Sai dai amana ta ilimi malace ba kakkaji na ce wai ba a fadar amin in ana karatu a bayyane. Game da liman ya ce amin a lokacin da yake karatu a bayyane, malace ikhtilafin malamai sun ƙara wa juna ilimi, sanin wani ya huce na wani, an ƙara wa juna fahimta, sun yi saɓani akai. Wasu na ganin dacewar haka, wasu na ganin rashin dacewar haka. Mu dai muna ganin dacewar mutum liman ya ce mi, ya ce amin. Thumma taqra suratan min tiwal al-mufassil, sannan ka karanta sura daga cikin at-tiwal al-mufassil. Qur'ani yana da akwai as-sabu tiwal, surori bakwai masu tsawo, akwai al-qisar, akwai al-mufassil a cikin al-Qur'ani. To wanne ne sabu tiwal? Baqara, Ali Imran, Nisa'i, Ma'ida, An'am, A'raf. To sai wasu ka ce Yunus, ko wasu ka ce a ai Anfal Tauba sura ce mai zaman ana iya hada tun babu fasala tsakanin su. Wannan su ne sabu tiwal. To su kuma wanda da malika cewa at-tiwal mufassil, ba akwai tiwal muqassir. To at-tiwal mufassil kuma shine ka mutun ya faro daga suratul hujurat, mutun ya kodo tun daga hujurat, daga hujurat wace su take biyo baya ga ita sai qaf, ko daga hujurat sai qaf, sannan Zariyat, ko tur ce, tur Zariyat, ay tur ay Zariyat, azo najmi ka gangaro sai ka zo nazi'at. In ka zo nazi'at ka zo ƙarshen at-tiwalil mufassil, at-tiwalul mufassil tun daga suratul hujurat har zuwa nazi'at kana a cikin at-tiwalul mufassil. Daga nan in kayo kuma ka shiga cikin daga nazi'at zuwa nas ka shiga al-qisar, gajejjerun surori. To in sallar subahi ce tun daga hujurat, kaga hujurat ai shahi biyu ne da rabi. Qaf kuma ita ma shahi biyu ce da dan guntu ko shahi biyu ce haka.
Zariyat ta ma bata da dogon yawa. Sune wa'annan su ne abin nan zaka iya karanta, amma ba an tilasta maka bari dole fa. A'a, in ka to ilimin bai da wannan hadda, in baka da haddasu ba, in baka da haddasu ba, sai karanta abin da kake da shi. Wa in kanat atwala min zalika fa hasnun, in kuma mutun ya huce hakan to fa hasnun ya kyautata bi qadri taqlis, ma ci kwatankwacin dai duhun ki da kwai. Ba a son ka ta karatu sai gari ya waye, a kwatankwacin duhun da dai zai wadatar da kai baka cikin lokacin sallar subahin ba. Watajharu bi qira'atiha, kuma zaka bayyana karatunta. To a nan zan so yi wata magana mai tarin muhimmanci. Miyan hukuncin yin sallah da mikro? Alaba mu muna yi ko Darul Hadis, Allah shi yahi muna, Allah kuskure muke sallah da mikro. Ai sallah da mikro ana jin karatu a wajen masallaci. Malamai sun yi maganganu akai, amma mafi kaulin rinjaye in har ba al'umma ba take da kai waje da ba ta jin karatu, to bai kamata ya sallah da mikro ba. Abinda yake ake buƙatar a sanar da mutane kiran sallah ne kamata a yi da lasfika. Shi yasa yanzu Saudiya sun sa tsarin ba a sallah da mikro gaba da Saudiya ba sallah da mikro. Ana kiran sallah kowa ya ji, amma in za a yi sallar ai tare kama kashewa ake kawai ai sallar haka. Iya masallacin kowa ya ci, amma wajen masallacin yanzu ba wani zai zo kawai wata misali kuɗi ba. Addinin musulunci abu ne mai sauƙi. Kai ka sa mikro kana sallah da subahi, akwai mutum da tension yana kwance bai da lafiya bai mai kwana ba, kuma sai ka ja shahi biyu da rabi tsakaninka da Allah ka takura masa ko ka kyautata masa? Ka takura masa. Haka mafi abin da malamai suka tafi akai cewa irin qadaya fiqhiyya mu'asira, da wannan qadiya ce fiqhiyya mu'asira, cewa in za a yi sallah to a yi ta san mikro shi ne fi dacewa. A yi sallah san mikro da qiyamul layl da wacce duka gaba da waye ake ma ya san ka karanta shi kenan sai a wuce wurin. Ina fatar mun fahimta. Fa idza tammat as-suratu, idan sura ta kare, ka kare karanta surar, to dole sai ka kare sura gaba ɗaya. Faqra'u ma tayassara min al-qur'ani kawai. Kabbarta sai kai kabbara fi hitatika lirruku'i, ka duka zuwa ga ruku'i, sai kai kabbara dan zuwa ruku'i kace Allahu akbar. Fatumakkinu yadayka min rukubatayka, sai ka shimfida yatsunka hannayenka akan guwarka. Guya ake riƙewa ba misilkin kafa ba. Kaga akwai masu riƙe misilkin kafa. A'a, ai abun ba kokowa bace, sallah ce ake wa rabbani, da ka kafa ake guwawu ake riƙewa. Wa tusawwi dhahraka mustawiyan, sai ka daidaita banka ya miƙu daidai. Wala tarfa'u ra'saka, kada ka dago kanka yayi sama da banka. Wala tuta'ti'uhu, kuma kakkai sun kuyar da shi. Ma'ana kada kanka ya tahi ƙasa kuma kada yayi sama, ya taimi nivo guda da bai. So ake banka kanka ya je nivo guda da banka, haka ake da buƙata. Ina fatan mun fahimta. Sai wala yake cewa wato jafi bida aika an jambaika, sannan kuma ka buɗa mislikinka da ake tausa da dantsanka da haƙiƙarinka, kakka game sa, kakka takura, ka takure kamar an saka cikin motar police an takwa, ka dan buɗa, kada ka haɗe mislikinka da haƙiƙarinka da kubinka, ba a son ka haɗa su. Wa ta'taqidul khudu'a bidhalika, kuma ka kudurta a ranka cewa wannan dukawar da kai kai ne dan kankantar da kai wa Allah subhanahu wataala. Wa sujuda, kuma ka tabbatar cewa wannan sujuda da zaka yi kana mai kankantar da kai ga Allah ne, kai ba kowa bace wata tsiya bace. Wala tad'a fi ruku'ika, wala tad'a fi ruku'ika, kuma wala tad'u, wala tad'u, sai a shahi wawun ko, saboda la ta zo idan lamun nahi ta zo ta shiga cikin fi'ili mu'tal shahi harful illa yake qadiya ce nahawiyya.
La tad'u fi ruku'ika, kakkai addu'a cikin ruku'i, ba a yin addu'a cikin ruku'i. Mutum bai roƙa Allah, Allah ka bani lafiya, ka bani, ba a roƙon Allah cikin abin da ake iya tasbihi ake, za mu zuwa kai. Wa qul in shi'ta, sai dai zaka iya fada in ka so, kace subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, tsarki ya tabbata Ubangiji maɗaukaki tare da gode masa. Walaysa fi dhalika tawqitu qawlin wala haddin fil lubuthi. Game da faɗin wannan babu lokacin da aka iyakance maka a ce an ce ga adadin da zaka fada kuma ga tsawon lokacin zaka doka. Kusa ana iyakancewa a ce ko ka fada so uku ko so biyar ko so bakwai. Eh, wannan ya zo a hadisin ma cewa zaka iya fada ko so uku ko so biyar. Kai dai wutiri, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Amma ana son da liman ya dan ƙara saboda ma musu samu su faɗi wannan, su girmama Allah subhanahu wataala. Abinda dai ba a yi a cikin sujud ruku'i shine addu'a. Malaci walisa fi zalika, ai cikin game shanin tasbihi ba iyakance ka ba a ce ga adadin abin da zaka faɗa, wala fi haddi lokacin kuma ba a ce ga tsawon lokacin zaka doka ba. In ka ga dama, in kana son ka ta subhana rabbiyal azim sai ruku, sai abin nan ta abin nan kai minti 15 ba ruwan ba lahi ba. Yau manzo sallai in ya fara tasbihi a wani lokaci cikin sallar nafila sai ya zama to kusan adadin karatun da na tsayuwa kwatankwacin abin. Misali sai iya karanta sura, sai ya zo yana tasbihi daidai yawan su wannan surar, kaga babu lokaci. Amma fa wannan in kana sallah kai kadai, in kana jagorancin mutane to ka sauwaka musu, shine mafi inganci. Ya kama shine ka'ida, in kana sallah wa al'umma to ka tahi kakkai gaggawa kuma kakka riƙe mutane, ka zaman to tsaka tsakiya. Wani fa ya taho da ordonance sa aljihu, an bashi ordonance ma rashi babu lafiya ko rashi babu lafiya, ka zo ka riƙe shi bai ho gane ka, babu natsuwar sallah. Wani kuma abun da zai ci gidan shi babu, wani kuma dan Kano magare shi zahi gare shi, wani ciki shi ya buga, ka zo ka ja dogon karatu ka cuce sa. Iyaka ta da su daidai mutane yanzu duniyar uzuri ce kawai, duniyar uzuri ce, ba illa bace. Amma in kaje zaka sallah kai kare, in kana son tun isha'i in ka fara ce su ba bai ce maka danni. Sai malai yake cewa thumma tarfa'a ra'saka, sannan ka dago kanka, wa anta qa'ilun, kana mai cewa sami Allahu liman hamida, sami Allahu liman hamida, ko sami Allahu liman hamidahu. Me ma'anarsa? Kalmar sami'a ba ana nihin Allah ya ji ba ne. Na sha faɗa a nan cewa kalmar sami'a ma'anarta istajaba, Allah ya karɓa ma wanda ya gode masa. Allah yana karbawa ko ya karɓa da wanda ya masa godiya. Thumma taqulu, sai ka ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu in kunta wahdaka. In kai kadai ne sai ka ce Allahumma rabbana wa lakal hamd, in kana sallah ka kadai. Wala yaqulu hal Imam, sai ce amma wannan kalma ta Allahumma rabbana wa lakal hamdu liman baya fada. To a nan ne malaman hadisi kuma suke musu raddi, suka malaman fiqh raddi cewa an ce sami Allahu liman hamida ta limanci, rabbana wa lakal hamdu kuma tamamu haka muka doka ta so mu haka ake tai. Wannan na cikin kurakurai da muke a cikin sallah. Kalmar sami Allahu liman hamida, Nasiruddin Albani ke cewa da liman da mamu kowa zai fada, saboda addu'a ce ta tasowa. Ita kuma rabbana walakal hamd addu'a ce ta in ka tsayu. Kun fahimta? Mun karanta a sifatu salat a nan muka karanta shi cewa sami Allahu liman hamida kana addu'a ce ta tasowa daga ruku'i. Rabbana walakal hamd kuma sai in ka tsayu sai ka ce rabbana walakal hamd. Mun bayyana Allahumma rabbana walakal hamd. Wala yaqulu hal Imam, wala yaqulu hal ma'mum, wala yaqulu hal Imam. Yace liman bai fada wannan kalmar, haka mamu shi ma bai ce sami Allahu liman hamida. Wala yaqul ma'mum sami Allahu liman hamida. Mamu ba zai ce sami Allahu liman hamida ba, liman ba zai ce rabbana walakal hamdu ba. Sai ce Allahumma rabb, wa yaqulu Allahumma rabbana walakal hamd. Zai ce ya Allah gare ka dukkanin godiya yake. Wanda zai fada abin da yake rinjaye jama'a da liman da mamu kowa yana fada.
Liman na cewa sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamd, ma mu suna cewa sami Allahu liman hamida Allahumma rabbana walakal hamd, kowa yana faɗa. Wa tastawi qa'iman mutma'innan, sai ka dai tsayu tsaye tsaye na tsatse, ka miƙu tsaye tsaf, kuma kana natse, ma'ana ba da tasowar ka ba kuma da tahiyar ka ba, ka miƙe kuma ka ce ruku'i, kuskure ne. Duk mai irin wannan sallar bai da sallah jama'a. Kusa akwai wanda daga tasowar sa yana tasowa da ida miƙewa sai ya tayi sujuda. Wannan yana duka yana tashi, amma wallahi babu lada. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yana sallah, mun karanta Umdatul Ahkam ko, yana sallah ya ga yana irin wannan sallar, ya kira sai ya ce wani je kai sallah dan baka yi sallah ba, ji irji fa salli fa innaka lam tusalli, lam tufidu an-nafi, baka ma yi sallah ba inji manzon Allah. Sai ce annabi ne ba yi wata sallah ba irin wannan. Sai annabi ya koya masa ce in ka taso daga rukuyi to ka miƙe kana tsaye na tsatse ka natsu, sai kowace gaba ta komo a jikin sannan ka tai sujuda. Qa'iman mutarassilan, ma'anar mutarassil shi da mutun ya himmantu ya natsu cikin abin da yake, kana natse kuma ka sake ciki, kowace gaba ta kuma a inda take. Thumma Tahawi sajidan, sana kuma sai ka kudurta ka tafi zuwa sujuda. La tajlis, ba a zama. In aka tafi sujuda ba a zauna sannan a tafi sujuda. In ka tafi kawai direct zaka wuce ka dora goshinka a ƙasa, ba sai ka zauna ba sannan kuma ka dora goshinka. A'a, kana tafiya direct zaka dora goshinka da ƙasa. Summa tasjudu, sannan kai sujuda. Wa tukabbir fi inhitatika lis-sujudi, sai kai kabbara a lokacin da kake dukawa zuwa ga ruku'i sujuda. Fatumakkinu jabhataka wa anfaka min al-ard, sai ka tabbatar da goshinka da hancinka a ƙasa. Kusa akwai masu yin sujuda su ɗora goshi kaɗai ba a ɗora hanci. To duk wanda yayi wannan bai sujuda bai kamata. Sujuda ta kamata dole goshi da hanci su tabo ƙasa, shine sujuda wanda ta kamata, ko da ko ana zafi ko ana rana ko ana duk abin da ake yi. Ko a ida ne zaka dora su duka biyun gaba ɗaya. Wato bashiru bi kaffaikal arsala, kuma ka dora hannayenka da ƙasa. Basitan yadayka, kana mai shimfida hannayenka. Mustawaitaini ila alqiblati, ka daidaita yatsuka zuwa alqibla haka. Idan mutun ya zo sujuda, hannayenka zaka miƙar da su, ba haka zaka yi ba, a'a, su ma ɗan yatsun kowane yatsa ka tabbatar da ya kalli alqibla yana mai girmama Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Taj'aluhuma hadwa udhnayka, zaka sanya ɗan yatsunka ne seti da kunnanka, ba na ka daidaita su da kunnanka, nan ake dora su. Suka cikin masu suka ce a'a, ai zaka ma idan sa ɗan yatsanka ba cikin hanci saboda maganin hawa da sauransu. Ce a'a, bai zo ba a sunna. Au duna zalika, kuma koma bayan haka in ka yi dan baya da su ma babu laifi. Wa kullu zalika wasi'un ghairu annaka taftarishu zira'aika fil ardi. Malace duka wannan yana mai yalwatawa, kada ka shimfida ta hannunka zira, wannan me yake cewa tsintsiyar hannu, kada ka dora ta a ƙasa, a'a zaka cirar da ita ne. Shi tafin hannu shi zai tafi ƙasa, amma daga nan zan wagu zan ijiyar hannu, to ba a buƙatar su taba ƙasa. Mun fahimta? Tafin hannu kada ake so ka dora shi kalli shi ka shi tabi ƙasa. Wala tadumma adudaika, kuma kada ka matse misirkinka, dantsinka, kada ka matse dantsinka, kamar dai a takuri za ka saka gidan bireci ila janahika, zuwa ga haƙiƙarinka, kar ka mace su kaga takuwar, kaga akwai da ya tattakure kansa. A'a, ba shi ba ne musulunci ba, haka annabi yayi ba. Walakin tajnah bihi ma tajnihan wasatan, zaka dan buda su budawar matsakaciya, kar ka buda su kware kai fanka fanka, kuma kar ka matse, ka tsaya tsaka tsakiyar, ka dan buda su, aka ce tajnah, ka dan yi musu kamar furfuke, ka dan buda su kadan na daidaito akan abu. Mafhum? Wa takunu rijlaka fi sujudi qa'imatayn wa butun ibhamihima ila al-ard. Wannan gabar tana da muhimmanci kware wallahi.
Ina jin haushi da shiga masallaci na ga mutane na sallah ba a yi wannan ba, dan an bar sunnar annabi. Idan kai sujuda malam, yatsunka zaka kafa su ne, zaka kafa yatsun ne a ƙasa, ka game digadigan ka wuri ɗaya. Kun bayyana? An gane abin da ke ni? Yatsun zaka kafa su, babban yatsar ka tabbatar da su a ƙasa, sannan kuma ka game kafafunka, yatsun su ma su kalli ina, su kalli alƙibla, digadiganka su gamu, ba a buɗe kafafu, a game diddige da diddige ake yi cikin sallah in gaje sujuda. Wa taqulu in shi'ta fi sujudi, in kuma ka so ka ce subhanaka rabbi zalamtu nafsi wa amiltu su'an, kace tsarki ya tabbata gare ka ya ubangiji na, na zalunci kaina, na aiwatar da mummunan ayyuka, ba haka ba ne? Faghfir li, ya Allah ka gafarta min, aw ghairi zalika, ko kuma ka faɗi wanda ba wannan ba, in shi ita in kaga dama. Sai ce in shita wa tad'u fi sujud in shita, in kuma ka so kana kai addu'a, ma'ana dai a sujuda zaka iya yin addu'a ka roki Allah bukatunka. Kuma ya tabbata a hadisi cewa babu lokacin da mutum ya fi kusa da Allah fiye da lokacin da ya ɗora goshin shi. Wallahi mu daina wasa da irin waɗannan addu'a irin wannan wurare. Jama'a, bukatunmu nan in aka buɗe kowa kirjinsa, tonkin ne za a yi na buƙata, tonkin ne ba buhuna ba, tonkin ne za a yi na buƙata, wanda kuma ba mai iya biya maka wannan buƙatar sai Allah. Duk abinka akwai abin da kake da buƙatar sa a rayuwa. To ka zo gabar gaya wa Allah cikin sujuda, ka dara goshi, kai subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, ko kuma ka ce subhanaka rabbi zalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfir li, ka faɗa. To sai ka gaya wa Allah, ka roki Allah bukatunka. Allah, ka ga yadda nake ciki hali na rayuwa, Allah kai ne ka jarrabe ni da wannan, Allah ka sa ci jarabawa. Allah ka ga abu da nake fama da shi, Allah ka bani kaza, Allah ka sa abu da nake so, Allah ka mallaka mi in alkhairi ne. Mu dinga sa alkhairai fa cikin abubuwa, duk abin da zaka kake buƙata wajen Allah, to ka dinga roƙon Allah alkhairin sa, dan duk abu na da positive na da negative, shi da alkhairi da shari. Duk wani abu na rayuwa shi da alkhairi kuma shi da wala. Allah kana son mota, ka ta roƙon Allah ne shi saka sai mota ko mashin, sai kuma Allah ya rubuta a littafin kaddara ka shi zai saka ka hado kuma ka ta kare. Sai ka roki Allah alkhairi, sai Allah ya masanya maka, sai a baka mota. Ko kuma ba ko Allah ya barka a keken saboda kafafunka ana son ka zama da kafafunka lafiya lau. Allah ya samu wani lafiya. Malaka cewa walaysa li tuli zalika waqtun, tsayuwa yin sujuda bai da lokacin da aka tsayyada tsawo a ce ga iya tsawon lokacin zaka yi, a'a, in ka ga dama in ka tayi sai albijir ya keto. Wa aqalluhu, mafi ƙarancin sa, an tatma inna mafasiluka mutamakkinan, shi ne gabobinka su tabbatu a natse, a ce kowace gaba tana ta samu wurinta ta daidaita, kowace gaba ta zauna yadda ya kamata, ba ta rawa. Summa tarfa ra'saka bitakbiri, sannan ka daga hannayen ka kai kabbara, kan ai ka dago kanka kana mai yin kabbara. To tambaya, akwai masu daga hannu in aka yi sujuda aka taso aka tasbih ga mutum ya ce Allahu akbar, ya dago hannu, ya hukunci wannan? Baya cikin sunna. Daga hannu daga lokacin da za ta tasowa daga sujuda baya ciki. Za ka yi kabbaran ne kadai bidun tifa'il yadayn, ba tare da daga hannayenka ba. Ka dago kanka ka ce Allahu akbar, fatajlisu, sai ka zauna, fatathniya rijlaka al-yusra, sai ka kafa kafarka ta hagu, ka kafa ta yadda ake kafa sanda, fi julusika, a zamanka, baina sajadataini, a zama guda biyu, wa tansibu al-yumna wa bituni asabi'aha ila al-ard, ita kuma kafar dama sai ka karye kafarka ta hagu, ta dama kuma ka kwantar da ita da yatsu duka su zamto a saman ƙasa. Wa tarfa yadaka anil ardi ala rukbatika, sai ka dago hannayenka da ka shimfida ka dora akan guwayyanka.
In aka zo zaunawa, hannu akan goyiya ake su kafin a koma sujuda. Ka yatsu tafin hannu ka ɗauko shi gaba ɗaya ka ɗora shi akan guwayya. Da suna sujuda a haka, yanzu ka taso ka zauna a kafar wannan kafar ta hagu, ta hagu zaka shimfida, ta dama kuma ka kafa ta, ka kafa ta dama da ɗan yatsu, sai ka zauna a saman a kan kafar hagu, sai ka ɗauko hannayenka ka dora su a saman guwawunka. Summa tasjudu. To a nan ma akwai addu'a da ake yi in ka zo ka zauna, a ce rabbi ghfirli, rabbi ghfirli, kuma rabbi ghfirli warhamni. Duk ya tabbata wannan abin da ka zaka iya faɗa. Sai kuma ka koma kai sujuda saniya asaniya ta biyu kama fa'alta awwalan, kamar da kai a farko. Summa taqumu min al-ard, sannan ka tashi da ƙasa kama annaka to ya ake tashi nan ma wajen tashi daga cikin ƙasa, jama'a mutane da dama suna barin sunna. Ya manzon Allah yake tashi ya miƙe tsaye daga cikin sallah? Haka ake tashi a miƙe, kuma ya ake yi? Mun karanta cewa tinke hannaye ake, ɗan yatsa wa'annan ibham su kalli alkibila, sai ka tashi da ba a tashi da guwawu, ana tashi ne da ɗan yatsu da hannaye za ka tashi sai ka miƙe. Mun fahimta ko? Na'am. A wani lokaci mutum yake yin kabbara? Idan mutum zai miƙe tsaye, shi da damar shi kabbara a lokaci guda uku. Na farko, kana ka ce kana misalin kana sujuda, ka taso Allahu akbar, me zaka yi? Akwai jalasatul istiraha ana. Yanzu masallacin mu ba a yi ta ko mafi yawan ba ma jalasatul istiraha. Wani ma bai santa ba. Me jalasatul istiraha? Shi dan zaman da ake yi kafin a miƙe tsaye. To zaka yi cewa Allahu akbar ka zauna sai ka miƙe. Kuma zaka iya sai kana tashin kai kabbarar, kuma zaka iya sai ka ma miƙe gaba ɗaya duka tsayen kai kabbara. Duk wanda kai yayi daga cikin su. Annabin Allah yayi haka sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Malike cewa la tarji'u jalisan, ba za ka dawo zaune ba, ba za ka dawo. Kaga sunan malikiya sun kore mi kenan kun gano a nan maliki, shi yasa za ga wasu ba sa yi, amma malaman hadisi sun tabbatar da su istira cewa annabin Allah yana yi. Ku ji, ku dubi karatu maliki, kama annaka mu'tamidan ala yadayka, kamar da kana ka dogara da hannayenka, la tarji'u jalisan litaquma min julusin, ba za ka dawo ka zauna ba dan ka tashi daga zaune. Abinda suke ni daga goshi in ka taso kawai kai direct ka mike tsaye. Sai dai wannan kuma annabin Allah yana yin in ya taso ya zauna sannan ya miƙe. Wa alaikum assalam. A idan liman kinka bai ba, kai ba za ka yi ba, amma in liman kinka yayi to shikenan kai ma za ka yi. In kuma kana sallah ka kadai to kai shi ne mafi a'ala. Na'am. Wa alaikum assalam. Eh. To ai masha Allah, liman zai yi ta ne a sallah. A ce in liman zai karu dani, abin da ya kamata shi liman kafin ya fara yin ta, a fara applique a masallaci, to akwai buƙatar a karanta da mutane. To jama'a fa gashi sunnar annabi kaza, in ka zo sallah sai ka tabbatar, sai ka tabbatar. Allah ya ji kan Mala Abdul Qadir, wannan uwa abokin, wata rana mun yi sallah, muna an yi karatu, sai aka zo akan sujud tilawa, cewa in ana karatun Qur'ani akwai huraren da ake yi sujuda. To da za a tayi sallah ka to malam wa kai bayani zulkum a tabbatar da shi. Yana tashi sallah da yayin raka'ar farin sai ɗauko ta, sai ɗauko inda ake sujud tilawa, yana zuwa ku sai sujuda, ba zo ruku'i ba. Da ya taso kuma sai ci gaba da karatu akai ruku'i, raka'a ta biyu ma aka zo haka, dama araba ne karatun kenan. In aka yi karatu to ayi application mutane su ga yadda ake yi, ba a tatbikin abu ba karatu da mutane ba. Kakin kai abu to ka tabbatar ka karantar da mutane. Abu na biyu, Manzala sallan yana yin tsari a sallan farilla ko ta nafila? Annabin Allah yana yi a duk kowace sallah, yana yi a sallar farilla, yana kuma a sallar nafila. Ya aka gano cewa yana a farilla? Saboda sahabbansa suna yi su ma. Mun baita, wallahu ta'ala alam. Eh, sujudu tilawa in mutun ne zai kabbara ko ba zai kabbara ba? Na farko dai in zaka tafi zaka yi kabbara. A in zaka taso zaka yi kabbara, ki ce in zaka taso zaka yi kabbara a bayyane. Eh, to da in wannan sauran ka bai san ka taso ba, zaka yi kabbara. Shine mafi kauli mafi rinjaye, da wasu ganin an shigar da wani abu cikin sallah wanda baya ciki. Wallahu ta'ala alam. Malai cewa walakin kama zakartu laka, malai sai dai kai ire da ambata maka, wato kabbir fi hali qiyamika, sai kuma kai kabbara lokacin zaka miƙe tsaye. Thumma taqra'u kama qara'ata fil ula aw duna zalika, sannan kuma kai karatu a raka'a ta biyu iri da kai a farko, ma'ana ka karanta Fatiha da sura, sai dai ba a son tsayin karatun raka'a ta biyu kai da tsayin ta farko. Ana gane liman ya fahimci fiqhu ne ta daidaita karatunsa a sallah. In ka karanta misalin shahi ɗaya a raka'a farko, to ba a son ka maido shahi a raka'a ta biyu, karanta rabin shahi ko abin da bai kai wannan ba. Saboda kullun sallar manzon Allah raka'ar farin ta raka'a ta miye hikimar wannan? Daga cikin hikima, wallahu ta'ala alam, shine wanda yake masbuki dan ya samu ladar yin ya samu sallah cikakkiya. Eh, ko bai ci karatun? To ai kuma da su sahabbai ba sa bar mutun ya zo sai an kare sallah ya zo masallaci, ba a yin haka su sahabbai. Ya fa akwai wanda ya taba shekara 20 bai taba ratakin kabar harama ba, shekara 20 yana sallah guda biyar bai taba ratan Allahu akbar kin farko ba. Yanzu Allah ya jiga mu, Allah ya gafarta mana. Da ai da wannan Allah ya gafarta mu, sai da ta fata Allah ya gafarta mana. Mallam Jamil, ana cikin ana ciniki zaka ji an kabarta ce to Muhammad an raka'a ta bi. Kuma kun ga dukkan lasfilika ta bata mutane fa. Sai ce ai ba ma zuwa sai an kusa kaza, ai muna ji Musa ana kaza. Allah ya rufa muna asiri. Sai ba ce wa taf'al mithla zalika sawa'an, kai irin wannan kwatankwacin abin da ka aiwatar a can, ghaira annaka taqnutu ba'da ar-ruku'i, sai dai kuma za ka yi ruku'i a raka'a ta biyu kin subahin. Wa in shi'ta qanna'ta qabla ar-ruku'i, in kuma kaga dama kai gabanin ruku'i, in kaga dama kai bayan ruku'i. To shin yin al-qunutu a sallar subahin me kuke sa? Zaga duk masallacin ne na gargajiya in ka zo a subahin, in aka kadama mafi yayin abin da ake karantawa a sallar subahin wa shamsi wal wadduha, eh, wa shamsi wal wadduha, haka ne galiban masallacin gargajiya ta ake yawan karantawa. Ba laihi ba ne, masha Allah, tana karantar da akwai darussa cikin kware da gaske. To in aka zo ƙarshe kuma sai ga ji an yi shuru, kowa ya ɗauke huta, an yi best detention, sai kuma ga liman ya ce Allahu akbar. To wannan alqunutun da ake yi, miye hukuncin ta a musulunci? Abinda yake a riƙe alqunutu kullun ayi baya cikin sunna. Kun baita, a riƙe alqunutu kullun ayi baya cikin sunna. Kuma na faɗa daga cikin kurakuran da muka tayi a irin wannan lokacin da aka yi wannan juyin mulki, za ga malamai ana ta taruwa a ce a zo a yi kunutu. Na rantse da Allah bid'a ce. Haduwa yin kunutu bid'a ne. Ba a haɗuwa don yin alkunutu, bai taba tabbata wa sunnar Manzon Allah, kuskure ake yi. Ba a haɗuwa a ce jama'a za a zo a zo za a yi alkunutu a zo, ba a yin wannan. Idan fa kunutu kawai ana yi daidai da buƙata, kowane masallaci kowa ya kai sa. Akwai buƙatar yin ta to sai a yi kawai shikin. Miye matsalar? Ana cikin wani ne yanayi, kawai sai liman in ya zo, ba sai kuma ba shela ake yi ba, a sai an ji liman yana yin kudusin kayansa, sai an ji yana yi, ko an gano kenan akwai matsala. Ai dama su liman masa cikin jagororin wa al'umma. Ina batar mu fahimta. Daga wannan ya wace na tayi na a zo na ayi kunutu na hadu, duka bid'a ce ake yi, an kauce wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma miye matsalar? Ba sa malamai ga ba ne cikin al'amari, ba yi bincike ba akan abun kafin a aiwatar da shi. Allah shi yahi muna. Mu ma taba gaita mu zo kuma malama mutu, Allah shi yahi muna. Amma mu ba kunutu muka je ba, wa'azi muka je. Malace wa in shi ita in kaga dama qabla ruku'i, gabanin ruku'i, ba'da tamami qira'a, bayan ka kare karatu. To me kake cewa wal qunutu? Sai malai ya ce ga yadda ake al qunutu.
Kace Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nakhna'u laka wa nakhla'u wa natruku man yakfuruka. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nahfid. Narju rahmataka wa nakhafu 'adhabaka al-jidda. Inna 'adhabaka bil kafirina mulhiq. Wannan alqunut kenan. Fassarta Allahumma inna nasta'inuka, ya Allah mu muna neman taimakonka cikin abin da ba mu ayyuka wannan. Ya Allah muna neman taimakonka da agajinka cikin abin da ba ma iya agazawa kanmu ko mu taimakawa kawunanmu. Wa nastaghfiruka, ya Allah muna neman gafararka bisa abin da muke aiwatarwa na laifi. Wa nu'minu bika, ya Allah mun gaskata ka 100% mun yarda kai. Wa natawakkalu alayka, Allah mun maida al'amari mu zuwa gare ka, mun dogara gare ka. Wa nakhna'u laka, ya Allah muna masu kankantar da kai gare ka. Wa nakhla'u wa natruku man yakfuruka, ya Allah mun ciratu mun bar duk wani wanda ba kai ba, wanda ya kafirce maka. Allahumma iyyaka na'budu, ya Allah kai kadai za mu bautawa a duniya. Walaka nusalli, kuma kai kadai za mu wa sallah. Wa nasjudu, kuma gare ka kadai za mu dora goshin mu da ƙasa. Wa ilayka nas'a, ya Allah zuwa gare ka kawai za mu nema, ba wa neman komai ga kowa sai gare ka. Wa nahfidu, ya Allah kuma za mu yi gaggawa ciki maka da'a. Narju rahmataka, ya Allah muna fata ka sada mu da rahamarka. Wa nakhafu azabaka aljiddi, ya Allah muna neman tsarinka da azabarka mai tsanani. Inna azabaka bil kafirina mulhiq, tabbas azabarka Allah ga kafire za su hadu da ita, Allah ya kare mu da ita. Summa taf'alu fi sujudi wal julusi kama taqaddama min al wasfi, sannan kuma kai ruku sujuda da zama irin yadda malai ya karantar da mu a baya. Wannan sallar subahin kenan ko an riga an kare. Fa idza jalasta ba'da sajdataini, bayan ka taso daga zama sujuda guda biyu, nasabta rijlaka al-yumna, sai ka kafa kafarka ta dama ka kafa ta, wa butuni asabika, da kuma cikin ɗan yatsun ka dan kenan, shine cikin ɗan yatsu, ila al-ardi zuwa ƙasa. Wa sanaita al-yusra, sai ka kwantar da kafar hagu, wa afdaita bi aliyatika ila al-ardi, sai kuma ka dora duwarka guda saman ƙasa. Wala taqudu ala rijlika al-yusra, ba za ka zauna ba a abin nan a kafarka ta hagu. Sai dai wannan kuma a sallah ce mai raka'a huɗu, abin da ya tabbata a sunnar manzon Allah kenan. Mun fahimta abin da malai yake nufi, idan ka zo sallah, ka zo zama ƙarshe, to haka za ka yi, ka turo wannan sai ka kafa wannan, sai ka zauna saman duwawunka. Haka mutum zashi ba ka gani ba. Kun ga haka malai yake ni. Wannan shi ne zaman ƙarshen kowace sallah mai raka'a guda huɗu, mai raka'a guda uku kenan, magariba da lisha'i da azhar da la'asar haka ake yi. Amma sallar subahin abin da ya tabbata annabi na yi haka yake zaunawa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Zaman ƙarshe ba a zama haka, kuskure ne muyi bayani, ba a zama haka a zaman ƙarshe. Kawai kai za ka zauna ka kafa wannan ka zauna a saman wannan, shine haka manzon Allah sallallahu alaihi yake zaunawa. In ka zo zaman isha'i kawai abin da yake sunna kawai kai haka. In kai haka ka yadda annabin Allah yayi, kuma zaka samu ladan haka. In baka yi ba to kuma in ka je can gaban Allah sai kuma Allah bayani yadda ka riga kai. Eh, zama na ƙarshe. Eh, zaman tsakiya ana iya yin shi, ba laifi, in ji Nasiruddin Albani ce za a iya yi. Wallahu ta'ala alam. Mun fahimci karatun ko? Sai malai yake cewa wa in shita hannaita al-yumna fi intisabiha faja'alta jamba bahmiha ila al-ardi wasi'un thumma tashhad. In kaga dama kuma sai ka dan buɗe wannan kafa irin ne zama na ƙarshe, sai ka irin zaman da muka na ƙarshe shi ne ke ne, sai ka yalwata sai ka yi attahiyya. To ga abin da ake fara cikin attahiyya, ka ce attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, at-tayyibatu as-salawatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. In kai wannan to kai tahiyar da ta tabbata a sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Akwai babu azzakiyatu lillah, zaka ce attahiyatu lillah, as-salawatu at-tayyibatu lillah. Akwai ruwaya da ta zo da wannan attahiyatu lillah, as-salawatu at-tayyibatu lillah, ma'anarta kyawawan gaisuwa zuwa ga Allah da.
Kuma tsarkaka da kuma dadada ga Allah subhanahu wataala. Amincin Allah ya tabbata gare ka ya kai wannan annabi, da rahamar Allah da albarkar Allah. Amincin Allah ya tabbata akan mu da bayin Allah nagartattu. Mun shaida ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, kuma muna shaida wa annabin Allah bawan Allah ne, ma'aikin Allah ne. Malti fa in sallamta ba'da hadha ajza'aka, in kai sallama bayan wannan ta wadatar. Sai dai malaman hadisi suna ganin kuskuren yin sallamewa in har ba ana jagoranta ka sallah ba ne. In kai da tahiya dole kawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malaman hadisi suka ce in kai da tahiya dole kawa annabin Allah salati. In har kai kadai kake wa annabi sallah, kai kadai farilla ce kake kai kadai, sai zama to kai tahiya baka wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ganin sallar ma akwai su ganin ba ta mai ba. Eh, Allah ma bai buƙata suka ci. In ma mu ne to daga liman kinka ne, in ya baka damar kai to shikenan, in kuma ya abun nan baka da laida mun an riga an abun nan kinka. Inna ma tu'ila al-imamu li yutamma bihi. Kuskure ne liman ya sallame sallah kai kana nan kana ta wasu abubuwa. Kai kuskure ne. Liman na sallame wa sallame za kai, liman na tashi tashi za kai. Amma za ga wasu mutane ga suriya kai cikin sallah, wallahi kuskure ne, Allah shi yahi muna. Akwai sauran lokaci, Abdurrahman, lokaci yayi, sai mu kwana kenan a wannan karatun. Sati mai zawa sai mu tashi zuwa ƙarshen sallah insha Allah. Daga nan kuma sai mu je addu'o'in da ake yi bayan sallah. Daga nan kuma malam ya zo mana yadda ake sallolin sauran salloli, da kuma sabon karatu mai dimbin yawa akan falalar salloli na nafifilu wanda mutanen yanzu ba ma yi. Allah shi yahi mana. Jama'a, akwai abin da malamai suke cewa idan mutum yana son ka gagara a duniya, in kana son ka gagari aljannu da mutane, to akwai hanya da ake gagara da ikon Allah subhanahu wataala. Kuma duk mutum, ina mai rantse maka da Allah, in ya ga sai ya shakku a kanka. To karatunmu na sati kenan, in Allah ya yarda shi kashi ne za a yi bayani. Allah ya rufa mana asiri. Wannan kajin labarun da ka kina so. Na'am, lokaci ya riga yi. Ana kuraze lebura. To ai babanki bai kasan in aka yi biya aka yi bira man in aka zo babu ƙwaya sai kace kowa ya haka. Ai ba sallah ba abun nan bace ake ba, jiran kuɗi ake ba. Eh, sallah hannu dora shi ake akan ƙirji, a ƙirji ake dora hannu. Sifa bice, ko kai qabdu ko kai wadau. Manne ne qabdu, wanne ne wadau? Wadau shine kai haka, kai wadau, ka dora hannun dama akan hagu, shine wadau. Haka annabin Allah yana zangin sa. Abu da kuma shine ka sa wa'annan yatsunka guda uku ka riƙe wannan ƙasa, in kai wannan to kayi qabadu. Manzo Allah sallallahu yana yin haka. Kun fahimta? Wannan shine sunna. Sakin hannu kuma cikin sallah bai tabbata ba annabi yana yin wannan. Su kansu masu cewa annabi Imam Malik ya saka larura ta jayo ya saki hannu a cikin sallah, shi kuma ad-daruratu tubihu al-mahdhurat. Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdik. Na'am. Aha. Eh. Abinda Nasiruddin Albani ya kawo a cikin sifatu salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam shi to ita jalasatul istirah, duk in annabin Allah zai miƙe tsaye to zai na zaunawa ya huta. Duk in annabin Allah zai miƙe tsaye, sai suna ganin baya cikin wajibat ko kuma a ce irin sunna muakkada da dole sai kai. Ina ba ta fahimta. In mutun yayi sassan isra ya kyauta, zai samu ladar koyi da annabi. In kuma bai yi ba, bai da laihi a wajen Allah subhanahu wataala. Wannan shine kauli mafi rinjaye, wallahu ta'ala alam. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.